Khutubar mu za ta yi bayani abinda aka saba ji ne, har wa yau za mu maimaita saboda yadda maimaitawa take wajen rayuwa. Babu ko shakka al'amura sun kai inda suka kai, kuma muna ganin yadda al'amura suke kunce mana ɗaya bayan ɗaya. Sai dai mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya sanya mana mafita. Abinda huɗu ba za ta yi magana akan zaman banza da yanda zaman banza ɗin yake janyo fitintunu cikin al'umma. In aka ce zaman banza, a ce mutum ya zauna baya da aikin yi, ko bai da aiki sai bambaɗanci, ko ya shiga cikin sahun ‘yan Allah ya ba ku mu samu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zuciya, mu zama muna iya tashi mu da kanmu mu nema wa kanmu arziki, maimakon zama muna jiran wani ya nema ya samu mu kuma ya san mana. Allah ya gyara zuciyarmu. Kafin mu ci gaba, a cikin 'yan kwanakin nan mun ji labari, kowa ya ji cewa an je jihar Kebbi an sace yara 'yan mata kamar guda 25. Suna kwance a makaranta tsakar dare, aka kashe wani malami mahaddacin Alkur'ani, aka yi barna dai, aka kwashe yara aka tafi. A yau da safe mun tashi daren jiya an zo jihar Naija wata makaranta an sake kwashe yara 'yan mata. Ba magana ake ba akan manyan sojoji da ake kashewa. A gurguje dole mu tambayi kanmu, me yasa ake yawan samun sace yara a arewacin Najeriya? Arewacin Najeriya ita kaɗai ce Najeriya? Me yasa? Mu tambayi kanmu. Me yasa ake yawan samun kashe jami'an tsaro? A kawo mutum don ya kashe mutane, amma wasu mutane wato an kawo shi ne don ya kare al'umma kada a kashe su, shi kuma a haɗa mai tarko a kashe shi. Wannan ai akwai abin mamaki. An kawo shi ne ya tsare mutane kada a kashe su, shi kuma an ɗana mai tarko an kashe shi. Wannan akwai abin dubawa. Idan mutum ya kalli yadda aka kashe burgediya, burgediya fa a soja ba ƙaramin magana ba ce. Burgediya fa yana sahun janarori, amma a ce maka an kama shi ya faɗa hannun 'yan ta'adda. Duk wani soja mai ilimi ko jami'in tsaro mai ilimi, faɗawarsa hannun 'yan ta'adda ba ƙaramin haɗari ba ne. Domin ƙila kafin su kashe shi sai sun tatsi bayanai wanda zai taimaka musu wajen ta'addanci. Yau idan aka ce ga burgediya yana daji yana gaya muku gani nan a daji na ɓace a kawo man gudunmuwa, a ce ƙasa irin Najeriya ba ta iya tada jirgi. Yau jirgi in ka tada shi ya tafiyan minti 15 duk inda kake so ya isa ya isa. Amma ana ji ana gani sai dai aka ce mana an kashe wannan soja. Gobe a ce maka an yi wa wasu kwantan ɓauna an kashe. Wannan bala'i ne, kuma wannan masifa ce ga ƙasa, babu ko shakka. Wannan irin kisa da ake samu na jami'an tsaro, menene dalilinsa? Abu na gaba, muna ba da shawara ne wannan ga 'yan siyasa, 'yan siyasa masu mulki da waɗanda suke adawa, domin gaba ɗayanku 'yan siyasa ne. Ku yi taka tsantsan. Na farko, ku kiyaye Allah, ku sani Allah yana jin ku kuma yana ganin ku. A duk inda kuka shiga, ya ku 'yan siyasa, kuna mitin akan kuntatawa al'umma, Allah fa yana jin ku kuma Allah yana ganin ku. Don haka ma ya ce ma yakunu min najwa salafatin illa huwa rabi'uhum. Ba inda za a haɗu a yi mitin na mutum uku face Allah ne na huɗu, ko mutum biyar face Allah ne na shida. Abinda muke faɗa wa 'yan siyasa shine ku sani Allah yana jin ku yana ganin ku. Allah kuma iliminsa ya kewaye komi, ba abin da za a yi Allah bai sani ba. Don haka waɗannan ƙulle-ƙulle da ke tafiya a ƙasarmu, muna kira ga 'yan siyasa, ku duba Allah, ku ji tsoron Allah, ku kalli lahira. Kowa ya kalla, kowace rai ta ji tsoron Allah, wal tanzur ma za qaddamat ligadi. Kowa ya duba ya ga me ya kulla dan gobensa.
Ba gobe Asabar ba, gobe lahira. 'Yan siyasa, ku buɗe idanunku akan wannan ƙasa Najeriya da 'yan Najeriya. Bai yiwuwa a ce kun yi digirori amma ba ku da basira, ba ku da fahimta. Duk wanda ya ga halin da muke ciki a arewa ya san an ta samu ne a gaba ana son ganin bayanmu. Wannan bandit ba haka nan ya faru ba, manufa ce daga cikin manufofin maƙiya Allah, Turawa da 'ya'yan aikin su munafukai. Wannan Boko Haram da kaga an yi a arewa ya ci rayukan al'ummanmu, an kafa shi ne don ya ci rayukan al'ummanmu. Ya ci abin da ya ci, don Allah ma ya tsare ne da abin ya wuce haka. Don ba haka aka so ba, an so yanzu ƙasar nan tana cikin rigima da hayaniya, musamman yankin arewa. Haka aka so. Da aka gama da wannan sai aka ɓallo bandit. Yanzu Lakurawa suna nan suna jira. Idan an kammala wancan sai kuma wai duk wanda zai yi wani abu sai ya jingina musulunci da ta'addanci. Mu ne musulmai, kuma mu ba 'yan ta'adda ba ne, mu ne ma muke cutatuwa da ta'addancin da ake yi. Ko dirama mutum zai yi sai ya nuna maka wasu mutane masu gemu da siffa ta musulunci a matsayin su ne 'yan ta'adda. Kaga wannan zalunci ne, yana iya kai mutum ga kafirci, domin izgili ne da siffofi na addini. 'Yan siyasa, ku buɗe idanunku akan wannan ƙasa, ku kiyaye. 'Yan siyasa, ku kiyayi gayyato wa kanku sojoji. Wanda bai wa'astu da wani ba, za a wa'astu da shi. Muna ganin wasu ƙasashe na Afirka, sojojin ƙasan suka ga 'yan siyasa na shirin hallaka ƙasashen, sojojin suka kori 'yan siyasa suka karɓe mulkin. Wannan a Afirka ne, ba sai na gaya ma ƙasashen ba, kai ma kana gani. To kuma 'yan siyasar Najeriya, muna ja muku kunne, kuna so a yi demokaradiyya, amma kuna gayyato wa kanku rushewar demokaradiyya. Ka duba diramar da aka yi a sakatariyar PDP. Mutane ga shekaru amma ba su da hankali, wani ma hurhura gare shi amma da shi ake dambe. Mutane ga shekaru amma ba hankali. Wannan ya turo 'yan daba, wannan ya turo 'yan daba, wani ma shi ne ɗan dabar da kanshi. Malam, duk ƙasan da 'yan daba ke shugabantanta ai mun shiga uku. Ka duba abin da aka yi, mu kaɗai muke demokaradiyya? A'a, mu 'yan siyasan mu da yawa ba su da hankali. Irin wannan fitina da ta faru a sakatariyar PDP alama ce da ke nuna maka sojoji suna gab da ture ku. Don idan ba ku da hankali kuna janyo fitina da kashe-kashe a ƙasa, to me amfaninku? Mu abin da muke nema mu zauna lafiya, ba soja ba ko wuta ne mutum in dai zai bar mu zauna lafiya gara shi so dubu da ku. Dama amfanin siyasa kusanto da gwamnati a wajen al'umma. Amma mu a Najeriya siyasa irin taku ba ta mana rana ba. Siyasa ce da ke cin rayukan al'ummanmu ba dare ba rana. Siyasa ce da ke ƙasƙantar da jama'anmu. Siyasa ce da ke cin mutuncin al'ummanmu. A kwashe mana 'yan mata, kowace yarinya budurwa, ƙatta su kwashe ta su shiga daji, a yi wata ko a yi shekara ba a karɓo ta ba, wata ma a karɓo ta da ciki, wata a karɓo ta ta haihu. Idan kai ɗan siyasa da kake ji na, tun daga shugaban ƙasa har gwamnoni har waɗanda ke ƙasa da ku, ina so ku ji ni da kyau. Ya kai ministan tsaro, ya kai gwamna, ya kai shugaban ƙasa, idan ɗiyarka ce a daji a yau a hannun ƙatta ga ta budurwa ta balaga, ya za ka ji a ranka? Idan ɗiyarka ce, ya za ka ji a ranka? Don haka al'umma suna muku addu'a, suna cewa Allah ya kawo sojoji su ture ku. Idan ba ku kusa ba ku ji, to mun isar muku da saƙon jama'a. Al'umma suna muku addu'a ya ku 'yan siyasa, cewa Allah ya kawo sojoji su ture ku, in ji al'umma, kuma suna da gaskiya, saboda bala'in ku ya yawa ga al'umma. Babu inda ake zaune lafiya, babu wanda yake cikin tsaro. Kwanan nan mun ji daga ɗaya daga cikin malamanmu, Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, yana bayani kan wasu bayin Allah mata da rana aka shiga gidansu aka kashe su, su biyun gaba ɗaya, matan mutum ɗaya. Wannan irin bala'i ne wannan? Wace irin ƙasa ce?
Yanzu wannan bayanin da nake akan halin da aka shiga, a iya samun wani la'ananne ya zo ya ce na yi laifi, ka daɗe baka narke ni ba, ka daɗe baka narka ni ba. Amma dai muna faɗa muku wallahi 'yan siyasa ku kiyaye, kuna gayyato wa kanku sojoji, kuna gayyato wa kanku rushewar wannan demokaradiyyar taku ta ƙarya, saboda bala'in sata, saboda zalunci. Ministan tsaro, kana yawo da motoci sun fi mota 30 ana tsare ka. Tambaya, wane ne kai? Waye kai in ba ƙasar? Waye kai in ba jama'a? Ka ƙyale jama'a ana kashe su. Gwamna, a convoy ɗinka mota nawa ce? Jama'a ba tsaro, makarantu ba tsaro, ba wata makaranta da take da police. Ko a nan Abuja in ka ga makaranta da police, makaranta ce ta 'ya'yan mala'u, makaranta ce ta 'ya'yan manya. Amma mu irin makarantun da 'ya'yanmu ke zuwa, sai dai Allah ya tsare su, ba ɗan sandan, ba soja, ba kowa, ba tsaro. Wannan fa shine halin da ake ciki, kuma dole a faɗa, saboda Bahaushe yana cewa tura ta kai bango. A sace 'yan mata jiya ko shekaran jiya a Kebbi, muna jimami, yau kuma a ce an sace a Naija, to gobe da safe kuma a ina za a sace? Wannan wace irin drama ce? Idan ba ku iya mulki, ku sauka. Wanda baya iya riƙe mulki ya sauka. Kuma ko baka sauka ba, za ka gaya wa kanka alkiyama za ta tsaya, za ka ce wata rana an faɗa ma ji ne baka yi ba. Wannan masifa ce. Kuma abin nan da yake faruwa ba ma jin daɗi. Ni a matsayina na uba, abin yana min ciwo a ce 'ya'yan jama'a suna hannun 'yan ta'adda, ƙazamai marasa tsoron Allah. Kai, wasu ma 'yan ta'addan kafirai ne, ba wani musulunci tattare da su, babu. Wannan rashin tsaro ƙarya ce ake yi, ba da gaske ake ba. Wasu mutane suna yaƙar ƙasar, wasu sun riga sun sai da ƙasar. Muna nan mun sa muku kunne. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Babu ko shakka 'yan siyasa kuna janyo wa kanku tawaye. Ba wai mu muke faɗa a nan ba. Ɗazu ina bin wani matashi a kafar sadarwa, ya ba da sanarwa cewa a fito zanga-zanga, bai riƙe ranar ba. Yanzu wannan kiran da ya yi a fito zanga-zanga, kar ka yi mamaki gobe a cika titunan garin nan. Kowa fa ya gaji, ko ba haka ba? Akwai wani jami'in siyasa, ko ɗan sanda ne ko jami'in gwamnati ne a wata jiha da aka sace 'ya'yansa, ba a yi awa 24 ba aka amso su. Shegantaka ce, da gangan ake yi. Waɗannan matasa da kuke cewa a fito a yi zanga-zanga, kullum muna cewa matasa ku bari, ku yi haƙuri. Me yasa muke hana ku zanga-zanga? Ba don ba ma so a kawo sauyi ba ne, ba don muna goyon bayan gwamnati ba ne, ba don ba mu jin zafin abin da ake yi ba ne. Abin da yasa muke cewa ku bari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa satakunu fitanu, ƙarshen duniya za a samu fitintunu iri-iri. Wanda ya zauna bai miƙe ba bare ya je, Annabi ya ce shi ya fi alheri. Wanda ya miƙe tsaye amma bai shiga ba, Annabi ya ce ya fi wancan alheri, ya fi wanda ya taka ya shiga ciki. Shi yasa wata rana Annabi ya tambayi sahabbai, ya ce shin kuna ganin abin da nake gani? Suka ce ya Rasulullah, ba ma ganin komi. Ya ce inni la'aral fitana taqaw khilala buyutikum, ina ganin fitina tana sauka gidajen ku yadda saukar ruwan sama yake. Annabi yana gani, Allah ya nuna masa fitintunu iri-iri. Malam, muna cikin fitintunu, muna cikin tashin hankali. A yanzu da ka rabu da gari zaka je wani gari, Allah kaɗai ya sa abin da zai iya faruwa a wannan ɗan tsakanin. Ba tsaro, ko nan Abuja ana kidnapping, ko nan Abuja ana kidnapping, ko nan Abuja ana kai hari ƙauyen Gwarawa a yi kisa, ko a kai hari ƙauyen Fulani a yi kisa. Duk a nan muna gani. Ina gwamnati? Kuma a kai wa mutane akwatin zaɓe su zaɓe ku, ku bari a kashe su. Wallahi ƙarya kuke 'yan siyasa, Allah ba zai bakku ba. Eh, Allah ba zai bakku ba. Don haka muna kira ga matasa, kada ku yi zanga-zanga, ku saurari malamai.
Ku saurari malamai, kada ku yi zanga-zanga. Idan kuna da matsala, ku samu malamai a gidaje, ku nemi shawararsu wace hanya ya kamata ku bullo a magance wannan matsala. Domin wannan matsala ina ciki, kana ciki, yana ciki, tana ciki, kowa yana ciki. Allah ka tsare ƙasarmu daga afkawa cikin fitina. A duk lokacin da aka ɗau ƙasa aka ba 'yan siyasa, sai su yi ta sata, su lalata ƙasa, ƙasa ta lalace. Su kuma sojoji idan suka zo ba iya mulki suka yi ba, abinda suka iya kawai iko suka iya, sai su mai da ƙasa baya. Shi ko wanda ya iya yaƙi abin kirki. Kai, muna tsaka mai wuya, gaba kura baya siyaki. Daga ƙarshe, wallahi jama'a, wannan fitina da muke ciki, babban maganinta shine addu'a, istighfari da sadakoki. Babban maganin wannan fitina, addu'a, istighfari da sadakoki. Kowa ya riƙa yin sadaka abin da zai iya, domin Annabi yana cewa taqi masari asu'i, sadaka tana kare bawa daga fadawa bala'i. Idan kayi nayi, muna ci gaba da yin sadaka, kuma koyaya kake ganin abun kada ka rena. Idan muna ci gaba da yawan istighfari, idan muna ci gaba da roƙon Allah, ko da daga waje wani yake cinno wa ƙasar nan fitina don ta ƙone, Allah ba zai bashi nasara ba. So nawa ake cinna wa Najeriya fitina don ta wargaje? Har yau dai Allah bai wargaza ta ba, har yau. Amma duk da haka kuma muna cikin jarabawa, muna ɗanɗana kuɗanmu. Na ga sunan yara da aka sako 'yan makaranta, yara 'yan makaranta an sako sunansu, wayanda aka sace su 25, ido na yana ƙwalla ne. Ina tunanin halin da yaran nan suke ciki a daji da halin da uwayensu suke ciki. Abin da zai baka haushi, wasu na ga wasu wannan a jihar Kebbi ne, sun fito sukar da suke su sukar gwamna suke yi, su kuma 'yan wata jam'iyya ne. Abin da suke so a gane bai iya ba, kada a zaɓai gaba. Kaga yanzu su abin da ya dame su, abin da ya faru a Kebbi, maimakon ya zama ciwo ne na kowa tunda ƴaƴanmu ne gaba ɗaya, a'a, yanzu ƴan jam'iyya adawa sun mai da abin kamfen, suna kamfen ne da shi a kada mai ci, su kuma su samu su ɗane suna ci, su ma wannan su yi kamfen a kada, wato jininmu ne abin wasa. Wannan shi ne abin da ya faru. Haka ya faru a Zamfara, wanda yake kai yanzu yana kamfen cewa na baya ya gaza, ya kasa tsare mutane, aka kada shi, shi aka kawo shi. Yanzu ya tsare mutanen, me ya canja? Ba abin da ya canja, gaba ma aka ci gaba. Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya mana maganin wannan fitina. Yaran da aka sace a jihar Naija da jihar Kebbi da sauran wurare, Allah ka tsare mutuncinsu, Allah ka tsare mutuncinsu, Allah ka ba iyayensu haƙuri. Shugabanni, har yanzu muna muku addu'a, Allah ya ba ku ikon yin abin da ya dace. Allah kai ne masanin gaibu. Ya Allah, in ka san waɗannan shugabanni ba za su iya kawo al'umma mafita ba, Allah ka kau da su ka kawo mana na ƙwarai. Ya Allah, waɗannan shugabanni da muke shan azaba hannunsu, ya Allah ka fi mu sani, in ka san ba za su iya ba, Allah ka kaɓar da su ka kawo mana wanda za su tausaya mana. Allah ya kawo mana mafita. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi ba ka taɓa samun wanda zai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba ka taɓa samun wanda ainihin zai kimtsa shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi bagiransa da kyautatawa har zuwa filin alƙiyama. Bayan Allah masu daraja, haƙiƙa addinin musulunci ya kwaɗaitar akan ƙoƙari da neman na kai. Musulunci ya kwaɗaitar akan yin sana'a da yin aiki. Mahimmancin sana'a bai taƙaita a samun arziki kaɗai ba, a'a, asali ita sana'a ibada ce. A lokacin da kake sana'a, to kana cikin ibada ne, bautar Allah kake da wannan sana'a da kake yi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Arzikin da Allah ya baka, ka nemi lahira da shi, gina masallaci, yi makaranta, Yi ayyukan alheri, taimaki marayu da makwabta da mabukata. Idan baka nemi arzikin ba za ka yi? Kenan Allah yana gwada maka ka nemi me? Ka nemi arziki. Don haka ma Allah ya ce wala tansa nasibaka minad duniya. A nan duniya kar ka manta da rabonka, ka tsaya a more da kai, ka nemi kuɗinka, ka ci abinci mai kyau, ka sa sutura mai kyau, ka samu mota mai kyau, ka auri mata mai kyau, ka zauna lafiya. Allah bai hana ka ba, amma kar ka zauna ɗan Allah ya baku mu samu. Kamar yadda musulunci ya zargi albatala, zaman banza, wal ittikal, da jiran abamu, zaman banza. Ba wanda nake jin haushi irin in ga katon banza yana zaman banza. Mutum gashi ƙato, jijiyoyi murɗaɗɗu, yana da ƙarfi, amma yana a bashi kuɗi, an ƙi a baka. Sai cikin al'ummanmu ƙaton banza yana so ya ci a huce, bai so ya wahala. Idan da baka san wahala da zaka zo duniya? Kai da kaga yadda ka fito daga cikin mahaifiyarka ba da wahala ka fito ba, ba kiki ka aka yi ba, san da ka fito a cikin me ka fito? Cikin wahala. Amma yanzu kana so ka kai wahala, to ka koma lahira. Amma nan duniya gidan wahala ne. Duk mutumin da ya zama ba mai sana'a ba ne, kenan al'atilu anil amal, wanda ba ya da aikin yi, ba ya da sana'a, da kasalalle, zaka samu ya dogara ga wani sa, zalil kuma kaskantacce ne, walakantacce. Duk wanda ba ya da sana'a, ba yadda zaka yi sai yayi bara. Shi yasa duk duniya ba wanda ya kai Hausa Fulani bara. A to sai dai ku yi haƙuri, za ku gyara, ku gyara kawai. Duk duniya ka je ka duba, ba wanda ya kai Hausa Fulani bara da mabarata. Jiya mun tsaya a wani guri, wani makwabcinmu da ya gobara ana ƙoƙarin gyare-gyaren gidan, muna tsaye, na ƙirga yaro ya fi 50, ɗan Bahaushe, ɗan Hausa Fulani, wani da buhu. Na tambayi wani yaro, waye babanka? Ya faɗa. Ba ka zuwa makaranta? Ya ce ba sa ni ba. Za ka haɗu da Allah. Ka haifi ɗa ka bashi ba karatu, za ka haɗu da Allah, za ka ga yadda za a kwashi. Ko ka ɗauki ɗa ka kai ma wani Alaramma, wai ka kai karatun allo. A'a, ɗan naka dutse ne, baya ci, baya sha, baya wanka, baya rashin lafiya. Ya kuka yi da Allah kafin ka haife shi? Ko ko ba wani tsari tsakaninka da Allah? Ko ko jahili ne kai? Ya kuka yi da Ubangiji? Ku haifi yara ku sa a yi ta zagin mu. Gwamnatoci ba su abin da ya kamata. Allah yana da hikima da ya sa ni ba gwamnati ba ne. Wallahi duk uban da aka kawo shi ɗansa na yawon bola sai na casa shi, wallahi ba zai ji da daɗi ba. A to me yasa haifo mana tsiya? Me yasa? Ya bari man kada ya haihu, ya je ya family planning kada ya haihu. Amma in ka haifi ɗa ya duro duniya, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Wanda aka yi ma haihuwa shi zai ba ɗan abinci, uwar ma ya bata abinci mai kyau da kyautatawa. Bai yiwa matarka ta haihu ka ƙyale ta da yunwa, ka tsallake da ƙyar kuma ka dawo neman jima'i. Kana da hankali? Ya kuka yi da Allah? Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Ciyarwan ma da shayarwan ma ba yanda ka ga dama ba, yanda Allah ke so kai haka za ka yi. Baka san Qur'ani ba ko? Wannan ma hujja ce? To ka je ka ba Allah wannan hujja. Malam, muna cikin wani hali. Hausa Fulani shugabannin bara da roƙo da bambaɗanci. To kaji wai wata jiha ce shugaban ƙasa zai zo. Giyin wanda ake ciki da wahala, aka ba mutane 2,000 suka zo suka yi layi akan hanya suna jira a zuwa nuna su a talabishin cewa mutane na goyon bayan shugaban ƙasa, aka ɗau hotonsu, aka ɗau bidiyo. Kai malam, Allah wadaran naka ya lalace. ₦2,000, kai ka san waɗannan 'yan zaman banza ne. Dan mutumin da ya san mutuncin kansa ba a bashi 2,000 a karya da shi. Eh, sai mara mutunci. A to mara mutunci ne mana, tunda an yi ƙarya da shi. A duk lokacin da ka dogara ga wani shi zai baka, To kana cikin wulaƙanci ko babanka ne. Babanka kar ka dogara da shi. Yawwa, ko da zuwa kai a baka aka ce ɗan jira ka dawo an jima, ai ka wulaƙanta. Manzon mu Annabi Muhammad a cikin hadisin Bukhari, hadisi na 6371, hadisin Muslim hadisi na 2706, Annabi yana roƙon Allah, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasali. Ya Allah, ina roƙo ka tsare ni daga kasawa da kasala. Allah ka tsare ni kada in zama kasalalle. Da dai Annabi ba kasalalle ba ne, mu yake koya mawa. Allah ka raba mu da zama kasalallu. Ina roƙon Allah ka tsare ni daga tsoro da cin nasarar maƙiya da rinjayar bashi. Allah ka tsare mu. Hakika Allah ya kwaɗaitar da bayinsa alal hirasati wa zira'a, akan noma da kiwo. Idan ka buga nan kai jihar Nasarawa, ƙasa ce kwance ba a noma ta. In kai hanyar Kaduna, ƙasa ce kwance ba a nomanta. Idan ka buga daga nan har Kano, har ka dangane da Adamawa, ƙasa ce kwance ba nomanta ake ba, sai dai ɗaya. Amma cewa muke muna jin yunwa. Kaji, Musulunci ya kwadaita ra'ayi noma. Allah ta'ala ya ce wa ayatul lahumul ardul maitatu, ai aya ne gare su ƙasa matatta ga ta nan, amma a hayainaha, muka rayar da ita da ruwan sama, wa akhrajna minha habban, muka fidda ƙwaya cikin ta, faminhu ya'kulun, a nan suke ci. Muka sanya a cikin ta wato lambuna da nau'uka na 'ya'yan itace. Kamar ka ce me yasa kai haka ya Allah? Yace li ya'kulu min samarihi, dan mutane su ci daga 'ya'yan itacen, wa ma amilatu aidihim, da abin da hannunsu ya aikata. In ka ga albasa kasuwa wani ya noma ta, in ka ga shinkafa wani ya noma, kar a kawo ma katon plate da katon cokali kana zuba loma, ka yi tunani ya aka yi ta kawo gabana, wani ne ya ɓata lokaci ya noma, kai ci ne kawai naka. To kaji noma, Allah ya sa za mu tashi tsaye. Ai magabata na cewa arziki yana cikin abu huɗu ne. In dai arziki kake nema, ba aikin gwamnati ba ne, can sata za ka yi. Abu huɗu: noma, kiwo, kasuwanci, sai kuma sana'a ta abin da kake aikatawa, ka mai da wani abu ya koma wani abu. Noma, kiwo, kasuwa, sai sana'a, ka mai da wani abu ya koma mai wani abu. To kaji wannan duk mu aji. Wai yanzu ɗan kudu shi zai zo ya karɓi fili a Naija ko a Kebbi ya noma shinkafa, ɗan kudu. Su kuma mutanen wurin suna mai lebura. Su abin da suka iya lalace, su leburori ne. Eh, su leburori ne. To ku ci gaba da leburancin, kar ku tashi. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, idan ya ga matashi kyakkyawa ya burge shi, sai ya tambaya, hallahu hirfa, shin wannan matashin yana da sana'ar da ya iya? Idan aka ce a'a, sai ya ce sakata min aini, kai tahi, mutuncin shi ya zube ido na. In dai ba ya da sana'a to bai da mutunci. A kullum wayata cike take da text na bara, bara ta zamani, ba irin barar da ba mai yawo da roba mai waci, a'a ba shi ba, bara ta ƙwararre wanda ya iya a waya, ya turo maka text, dan girman Allah, dan darajar iyayenka, ni da matata yau kwana 3 ba mu ci abinci ba, ƴaƴanmu ma shure-shure suke. Ai da bari kai suka mutu sai ka gaya ma sun cika. Har kana da waya amma ƴaƴanka za su mutu, har kana da kuɗin text, wani ma ta WhatsApp, kana da waya smartphone, kana da kuɗin data, amma kana roƙona kai, amma baka da mutunci. To ka ci gaba da roƙo. Wallahi ba shi da ya bara ni nake jin kunya, yana bara ni na jin kunya. Wayata cike take da wannan, kuma a rana za ka samu da yawa, har ma ya turo ma akan number, ce ga akan nan kaɗan samu, to ka jira. Allah ya gyara zuciyarmu. Matuƙar mutum yana da sana'ar hannu, aka yi sa'a yana da gaskiya, don ko kana da sana'a in baka da gaskiya akwai matsala. Idan aka yi sa'a mutum yana da sana'ar hannu, Yana da gaskiya kuma yana da amana. Yau dai kan mun rasa gaskiya da amana a sana'ar hannu. A yi sa'a kana da sana'a, ga gaskiya ga amana, to lallai duniyarka da lahirarka za ta yi kyau. Duniyarka da lahirarka za ta yi kyau. Akwai mai facin da na sani, da zaran za a kai mai faci, in kaga an kai mai faci sai bako, kana zuwa zai ce faci guda kaza ne ma ƙarya, sannan ya ce bakin ya lalace, yadda dai zai karɓi kuɗi da yawa hannunka. Da aka gane shi sai aka daina zuwa. Kaga ga sana'a amma ba mai ba amana ba gaskiya. Irin su da yawa. Yanzu ba mutum yana ƙauye, a ce za a yi noma, ana turo mai kuɗi ya ƙara aure kan abin shi. Wawa na turo mai kuɗi, sai ce wawanka nawa? Wai wanda ya zo ya sa dukiyarsa za a yi noma a samu abinci a samu arziki, ko shine wawa? A'a, wanda bai da amana shine wawa. Shekara da shekaru, aƙalla yanzu ina ga yafi shekara 7 ko kace 10, mun ta faɗuwa muka haɗa kuɗi za a yi noma. Noma ni dai a lokacin nawa 200,000, lokacin buhu kwata-kwata buhun masara bai wuce 7,000 ba. Mutane da yawa sun bayar, ni dai na 200,000. Amma da aka yi noman da ƙyar na samu buhun masara ɗaya. Shi ma sai da na yi tafiya ta kai kilomita 70 na samu na dako buhun. Ba abin dariya ba ne, masifa ce ba gare ni ba, ga irin waɗanda kuma a wannan lokacin har wani ya ware kuɗinsa sama da miliyan 10 yana so ya sa a noman. Amma ka ce amma ka jira mu gaya za ta kwashi. Yanzu da mun karɓi kuɗin wannan an sa a noma, shi fa wannan abin da yake so miliyan 10 nan a yi noma a samu abinci, kar a bashi riba ko kwabo, a dawo mai da kuɗinsa iya kuɗin shi. Wallahi da sun shiga ba su fitowa, ba za su fito ba. Ba dole ku jawo kanku masifa ba, kama kuntum yi wallahi alaikum, tunda kun lalace. Ba dole a kawo shugabanni irin waɗannan marasa tausayi ba. Mutum ɗaya zai wuce a tara wannan titin, a sa mutane a gosulo, duk ba ga su muna gani ba. Ka je ka gwada daga yau, ka zama mai amana a sana'a hannu. Idan ana sai da wannan abin naira 100, ka ce 100 ake sai da shi, ka tsaya haka a gano 100 yake. Idan aka gane gaskiyarka to hanya arzikinka kenan. Wanda ka ga ya baka dama har ka cuce shi, ba bai da wayo ba ne, ya yarda da kai ne, amana ce ya baka, ka ci amana. Ba bai da wayo ba ne. Ka rasa wa za ka kama. Bakanike ya rena ka, fulamba ya rena ka, mesin ya rena ka, kafinta ya rena ka, kowa jira yake ka bashi kuɗi ya cinye. Idan mutum bai da sana'a yakan zama banza cikin al'umma, kowa ya rena shi. Da ya zo wuri sai a watse, ga ɗan maula. Allah ya raba mu da maula. Manzon ba Annabi Muhammad ya ce man batta bihi amaluhu, duk wanda aikin shi ya jinkirta shi, baka iya yin abin da zai daga darajar ka ba, a ce kai wani fitacce ne a iya sola, kai wani fitacce ne a gyaran famfo, kai wani fitacce ne a kaza, duk baka da wannan, kai ba abin da kake da shi sai ya zama teburin mai shayi. Annabi ya ce man batta bihi amaluhu, duk wanda aikin shi mai da shi baya, lam yusri bihi nasabuhu, nasabarsa ba ta kai shi gaba. A ce dan kai dan suwana ne amma baka iya komi ba, saboda kai dan suwana ne ka je gaba, a'a, baya zaka ganka. Ba inda jahili yake zuwa gaba. Kai ko shegantaka za a yi, mai ilimin shegantaka ya fi zuwa gaba. Shegantaka, eh, to kaji ce kai shegantaka ma baka iya ba, zo ka ga yadda ake yi. Don haka ya ku ƴan uwa, mu sani cewa Allah ya gama mana komi, domin daga ciki ya ce shi ne ya sanya muku ƙasa zalulan, a shimfiɗe mai laushi, famshu fi manakibiha. Allah ya ce na gama shimfiɗa muku ƙasa, ku yi tafiya a bayan ƙasa, wa kulu min rizqihi, ku ci daga cikin arzikin Allah, wa ilaihin nushur, ga Allah za ku koma. Irin yadda Allah ya ba mu ƙasa a Najeriya, ba mu da wani uzuri na shiga talauci da yunwa, ba dalili ba ne. Ko abin da zaka ci ka noma mana, ko da abin da zaka ci ka noma. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantsa da Allah da raina ke hannunsa, li an yakuza ahadukum hablatan, ɗayan ku ya ɗauki igiya ya shiga daji ya yau itace a gadon bayansa, fa yabi'aha, ya siyar, Allah ya tsare fuskarsa daga roƙo ya fi masa alkhairi akan ya roƙi mutane, ko su bashi ko su hana shi duk ɗaya ne. Ya je ya yo itace ya ɗora a bayansa ya kawo gari ya sayar, ya fi masa alkhairi akan roƙo. Amma yanzu ba za ka ga mutum ya yi wanki ya yi guga, kaya tsaf-tsaf sun sha sitaci, shi ma gashi nan tsaf-tsaf, ya miƙe a masallaci ya ce bai da kuɗin mota. Ka ce ƙarya yake, matsala ne tunda baka sani ba. To amma kuma bai da alamun gaskiya. To kaji, wani ma ya ce maka shi ɗalibi ne, ɗazu-ɗazun nan ma aka mai sata a mota. Ƙarya iri-iri, ka ba shi abin da za ka ba shi an jima ka gan shi a wani masallacin. Al'umma da ta lalace haka, wani alheri ake sa rai cikinta? ‘Yan uwa, wannan shine kiran musulunci fa, akan a tashi tsaye fa, kowa yi sana'a. Ranar Juma'a Allah ya haramta kasuwanci bayan an kira sallar Juma'a. Ana kiran sallah liman ya hau minbari, kasuwanci ya haramta. To amma Allah ya ce ya ku masu imani, idan an kira sallah ranar Juma'a ku yi gaggawa zuwa ga ambaton Allah, ku bar kasuwanci, an haramta. Wannan shine mafi alheri a gare ku in kun kasance kuna sani. Fa idza qudiyati salah, Allah ce idan an gama sallah fantashiru fil ardi, kowa ya watsu a bayan kasa, mai shago ya koma, bakanike ya koma, plumber a je a ci gaba da bugawa. Fantashiru fil ardi, ku yaɗu a bayan kasa, ku nemi arziki. Wabtagu min fadlillahi. Ana cikin aikin ma wazkurullaha kathira, ku ta ambaton Allah, kana kwala kwala kana subhanallahi. Kai malam, musulunci da daɗi yake, ga sana'a ga ibada. To kaji wancan kuma ga maula ga lalacewa. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ni'matani maghbunun fi ma kathirun minan nas. Akwai wasu ni'imomi guda biyu mutane da dama suna sakaci da su. Ni'ima ce Allah ya bayar, amma mutane da yawa suna sakaci. Na ɗaya, as-sihhatu, lafiya. Ka ji ka garau, kai tun da kaga kana da hannu biyu, wani hannu ɗaya gare, wani ma baya da hannayen, wani baya gani, wani baya ji, wani baya magana, wani baya da kafafu. Kai ko ga kafa biyu, ga hannu biyu, ga kunne biyu, ga hanci biyu, komai lafiya, kana da lafiya gigir, amma saboda lalacewa kuma kana bara. Hai, wannan ka lalace. Allah ya keɓo bai, Allah ya ma komi, ya baka lafiya, Allah ya sallame ka. Allah ya baka lafiya, ya sallame ka. To wannan ni'ima biyu, lafiya sai kuma alfarag. Alfarag shine samun dama da lokaci. Wani baya da lokacin yin abubuwa, kai ko kana da farag. Mu yanzu matasan mu, mutum yana da lokaci hada na banza, tunda yana iya kafe hoton malami ya ce yayi kuskure. Malami ya je yayi digirori, yayi karatu, yayi bincike, ya faɗi hukunci. Jahili wanda bai san komi ba ya kafa hoton malamin ya ce kun ga malamin na ya ƙarya yake. Sai kuma ɗan uwan shi jahilai su ce gaskiyarka ne, ƙarya yake. Haka muke rayuwa. Mai karatu na magana, jahili na kuskurantar da shi. Haka muke rayuwa. Wai tambaya aka yi wa Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, tambaya shi fa aka yi, idan mace ba ta da lafiya alhakin ɗaukar jinyanta yana wuyan wa? Ya ce shi dai tsakanin shi ga Allah bai da wata aya ko wani hadisi da aka ce jinyarta yana kan miji. Amma malaman fiqh, bai ce Ibrahim Jalo Jalingo, malaman fiqh sun ce jinyarta na kan iyayenta. Abin da ya karanta kenan. Yanzu yana gaya ma a ilimi, in ya ce maka yana kan wane, ka ce aya ya kasa kawo, me zaka ce? In ka ce hadisi ya kasa kawo, me zaka ce? Sai ya faɗa abin da ya sani a ilimi. Amma da haka aka je aka rubuta wani abu a Facebook cewa wai idan mace ba ta da lafiya iyayenta za su ɗau nauyinta, in ji Ibrahim Jalo Jalingo. Za ka maimaita gaban Allah. Hai malam, muna da shaidanu. In Allah ya kawo ka wannan zamani kada ya ishe ka jarabawa. Allah ta'ala ya bayyana mana aiki don neman arziki. Aiki don neman arziki ɗabi'a ce ta annabawa. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ban taɓa aiko wani manzo ba ko wani daga cikin manzanni illa annahum la yakuluna ta'am. Duka manzanni suna cin abinci kuma suna shiga kasuwa su yi kasuwanci. Don haka ba duk wata gwamnati da ta ƙyale ta yi sakaci ta bar matasa ba sana'a, Ta ƙi kashe kuɗi a koya wa matasa sana'a, za ta kashe kuɗin wurin ciyar da su a prison, za ta kashe kuɗin wurin siyan makamin yaƙar su, domin za su zama 'yan ta'adda, 'yan ƙwacen waya, 'yan bandit, 'yan wannan bala'i da wancan bala'i. To kaji, duka annabawan Allah suna da sana'a. Annabi Adam shine farkon wanda ya sana'ar noma. Annabi Musa makiyayi ne, nan ma ya samo mata. Aka ce mai inni uridu an unki haka ihda banatayya hataini, ina so in aura ma ɗaya daga cikin ƴaƴana mata guda biyu, in ji Annabi Shu'aibu. Yace ala an ta'jurani samaniya hijaj, zaka mun kiwon shekara 8, kai in ma ka cika 10 zan gode. Kiwon shekara 8 a bashi mata, ai kaga za a daɗe ba ya saki ba. A to ya ƙara wata shekara 8 a bashi wata. Kiwaye aka bashi mata, ashe makiyayi ne. Annabi Idris ya ƙware tela ne, ya iya ɗinki, ya iya design iri-iri. Kaji. Haka nan ya iya aiki na abin da ya shafi sulke, duk da neman arziki. Annabi Dawud maƙeri ne. Allah ya ce wa alanna lahul hadid, muka lausasa mai ƙarfe a ni'mal sabiqati, ka riƙa yin cikakken sulke kana siyarwa. To kaji, Annabi Iliyasu shi ma dai haka nan ya iya aiki riga, irin wannan design na riga. Annabi Ismail shi ko ya iya farauta da wasu sana'o'i. Annabi Ibrahim ɗan kasuwa ne, atamfofi yake siyarwa. Malam, Allah ya aiko annabi ya bashi yana wahalan nema, kai kuma ka zauna a banza, ai a banzan zaka gari. A'a, nan annabawan Allah ne, kowa da sana'ar shi, kai kuma katon banza, kana so a baka kuɗi a banza. Ka san ƙarfe nawa ake gama abinci gidan wane, don haka ka je in an gama abinci ka ci. Kai saboda cikinka ne bala'inka, cikinka shine bala'inka. Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya kauda kanmu daga arzikin wani, Allah ya ba mu zuciyar neman na kanmu. To kaji, ina so in ga matashi mai zuciyar nema. Annabi Nuhu sana'a shi sana'a ce ta bayan kasuwanci, kuma ya iya sassaƙa da wannan nema ya jirgin ruwa. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi. Ba abincin da zaka ci duniya da yafi alheri irin a ce abin da ka nema da hannunka ne ka samu kuɗin ka ci abinci. Ba abincin da yake wannan alheri, ba abincin maula ba. Kai Allah raba mu da maula. To kaji, duka annabawa annabi ya faɗe su. Allah bai taɓa aiko wani annabi ba sai da ya kiwon dabbobi. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ni ma na yi kiwon, ana biya na wasu ƙwandaloli da nake cin abinci da shi. Annabi ɗan gatan Allah, amma yana sana'a, kai kuma ɗan zaman banza. Allah ya gyara zuciyarmu. Matasa, matasa a tashi a yi sana'a, maza maza a nema arziki. Wasu sun zo daga kudancin Najeriya duk sun ƙwace arzikin. Su ne suke sai da kayan mota, suke sai da fenti, suke sai da kaza. Mu kuma matasanmu sai dai wani ya kafa bidiyon malami ya zage shi. Suna da lokaci na banza. Ka je midiya ka ga yadda yaran mu suke da lokaci na banza na zage-zage, su zagi junansu kuma a zage su. Eh to ai lokaci ne na banza, da kana da abin yi da baka je can wajen ba. To kaji, ɗaya daga cikin sahabbai ya yi aure, annabi ya ce me ka biya sadaki? Ya ce awo guda na ba da na zinari, miliyoyi ne yanzu. Eh, wai kana jira amma aure, to ka jira. Wanda ya ji tsoron Allah ya tashi ya aiki, Allah zai bashi mafita. Wannan shine tsarin Allah. Allah kuma ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Tunda Allah ya tsara duniyan nan baka ci sai ka yi aiki. Malam, in zaka tashi kai aiki, ka tashi kai aiki. Ya kai matashi, me sana'arka? Me kai ya gari ya waye a ganka wurin sana'arka, in ka tashi a ganka wurin ibada, ko ka je kai bacci ka huta, shi ma wata ibada ce. In ko baka wurin sana'a to kana wurin tsegumi. Don haka mutane sun bambanta wurin arziki, sunna ce ta Allah, wani ya fi wani kuɗi, haka Allah ya tsara. Ba wanda ya isa ya canja wannan, kowane ne, bayani ya gabata. Shi yasa Allah ya tambaya ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbika, suke raba rahmar Ubangijinka? Allah ya ce a'a, nahnu qasamna bainahum, mu muka raba musu ma'ishatahum fil hayatid dunya, rayuwa abin da za su ci A rayuwar duniya. Kaga makiyin Allah kafiri da arziki, ina ruwan Allah? Eh? Kafiri yana zagin Allah, yana cewa Allah yana da ɗa, kuma Allah ya bashi da arziki. Kaga mutum mai tauhidi da imani bai da ko sisi. Shi wannan tsari ne na Ubangiji, haka Allah yake tsarawa. Bi ma'ana Allah ya sanya wasu wadatattu, wasu kuma Allah ya sanya su talakawa. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajati. Mun daga darajar wasu akan wasu, ai bilgina wajen wadata. Me yasa? Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Dan shi mawadaci ya riki matalauci a matsayin ma'aikaci lebura. Karka ce wanda kaga yana leburanci dan bai yi boko ba ne. Wannan shine kuskuren yan boko. In kaga mutum na leburanci bai yi boko ba, haka ba ne. Ai ana samun wanda bai yi boko ba, yan boko su mai leburanci. Ko baka taba gani ba? A ce mutum bai yi boko ba, shike da katon kamfani, ya ɗauki dan boko aiki. Wani mana da kamfanin jirgin sama kuma bai yi bokon ba, kuma a nemo dan boko ya tuka, in ya kira shi ya ce yassa. Shi arziki na Allah ne. Amma fa kuma ku yi wannan karatun bokon saboda kada a zalunce ku. Yawwa, in ka iya boko, ko da zagin ka aka yi karama, ai da dan sauƙi, ya fi dai a zage ka a banza. Ka ɗan yi. Don haka mai arziki ya riki talaka a matsayin ma'aikaci. Allah ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Allah ya fifita sashin ku akan sashe a wajen arziki. Abinda zan rufe da shi ya ku ƴan uwa shine kyautata aiki. Duk aikin da kake yi, kar ka yi a ce a sha. Idan kai tela ne, ka zama tela da gaske. In kai ɗinki ba gyara, ka iya. Duk abin da za ka yi ya zama kana kyautata shi a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Kai wani ya zo ya yi sallah fa a masallaci, annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya sake zuwa ya bubbuga ya dawo, annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba, sai da aka yi so uku. Saboda ana so in za ka yi aiki ka kyautata, annabi ya koya masa yadda zai yi. To ko a wurin kasuwanci haka ne. Hadisi ya zo cikin as-silsila as-sahiha, hadisi na 1113 da hadisi na 1880. Annabi ya ce inna Allah ta'ala, lallai Allah madaukakin sarki, yuhibbu idza amila ahadukum amalan, Allah yana so ɗayan ku idan zai yi aiki an yutkinahu, ya kyautata aikinsa. Idan likita zai ma wani tiyata, ya tsaya ya ji tsoron Allah ya yi tiyata, kar a ce ya manta almakashi a cikin wani, ko kuma ya aikin baje-baje haka nan yadda za a iya mutuwa, ya ɗauka kansa yake mawa. Haka nan duk abin da za ka yi a matsayinka na mai gyaran taya, ka gyara da kyau, kada tayar ta fashe mutane su rasa rayukansu. Idan kai bakanike ne, ka ji tsoron Allah. Idan kai fulamba ne, ka ji tsoron Allah. Duk abin da kake, ka ji tsoron Allah, ka yi mai kyau. Allah yana son wanda in zai yi aiki zai kyautata aiki. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Halin da muke ciki na ƙaƙanikayi, ba mai iya fidda mu a ciki sai kai ya Allah. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Yaranmu 'yan makaranta da aka kwashe a jihohi, Allah ka ba su mafita. Waɗannan 'yan bindiga da suke kashe mutane, idan suna da rabon shiriya, ya Allah kai ne ka sani, mu ba mu sani ba. Allah ka shirya da su. Idan ba su da rabon shiriya, ya Allah ka halakar da su. Allah ka sanya fitina tsakaninsu. Duk wanda yake da hannu, kowane ne yake da hannu a wajen kashe al'ummarmu da cin mutuncinta, Allah ka wulaƙanta shi nan duniya, ka wulaƙanta shi filin alƙiyama. Waɗannan gwamnati idan suna da shirin gyara kurakuransu na sakaci akan rayukanmu, Allah ka ba su iko su gyara. Idan ba za su gyara ba, Allah ka tunkuɗar da su, ka kawo da za su tausaya mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.